Yara idan suka tashi suka fara balaga, dole a kula. Idan yara suna balaga, akwai canje-canjen da ake samu. Namiji idan ya fara balaga yana da jin yunwa sosai. Yunwansa karuwa yake ci, yana karuwa. Kun gane? Balagan yara in suka fara, ki daina kada Allah mun ajiye abinci, ki tabbatar da in ya fara balaga, kuma dole ki sa ido a balagan yara. Matsalar da muke samu shine muna ɗaukan yara mu aje su a matsayi daban daga lokacin da suke yaranta, lokacin da suka balaga su ba ma sani, sai mu jora su. To yaro na biyu, balagan ɗa namiji yana sa shi yawo. Yawo, idan yaron ki da yana yawon zama a gida, daga ya fara balaga zai ki ga ya fara yawo. Kun ga biyu. Na uku, yana tara abokanai. Namiji ba in ya fara balaga yana tara abokanai. Na huɗu, yana yawan zafin rai. Zafin rai a gida, baki mai da hankali bai doke kanwa ya kawan shi pap, ya riƙe kannan su pap, ya ta duka. Kai wannan hatsabibin yaro, kai yaron nan ka ishe ni, ba haka ake yi ba. A lokacin baki mai da hankali ba, daga balagansa zaki bata yaron ki. Mun gane wannan? Mun gane wannan? Na wannan shine kaɗan daga ciki. Abin da ya biyo baya na 'ya'ya mata, za ki ga da tana da son aiki, za ta zo ta fara ƙiuya kuma. Eh, za ki ga 'ya mace ita a maimakon lokacin ta fara balaga ta fara za ta fara ƙiuya, saboda akwai wani ƙwayan halitta a jikinta da ake kira estrogens. Su suna son hutu ne, halittar Allah ne. Za ki ga tana ta son bacci. Wannan ƙwayan halitta ne yana son ta huta. Lokacin tana developing su nonanta, su bayanta, su ina tana developing. Kun gane? A lokacin sai kiga tana son bacci. Abu na biyu, tana son gaye. Abu na uku, tana son kyauta. Ta kyauta, baki mai da hankali ba, kayan ki sai ta kwashe ta kyautar. Eh, ta kyauta. Kun san abin da yasa? Saboda uwa ce ita. Irin wannan tausayin uwan ne ya fara fitowa daga cikinta, sai ta riga bayar da komai. Mun gane wannan? Abin da ya biyo ba shine kwaɗayi, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ja mana kunne akan yaya mata. Kwaɗayi, kwaɗayin halittanta ne. Ba ga namiji ba, mun faɗa namiji shi kuma yana son cin abinci sosai, ita kuma kwaɗayi. Wannan kwaɗayin ba shine ake ba da ya ka ɓata yaya kan ₦200 a siya mata nama ɓata ta ba? Ko ba shine ba? Haka ne. So wa'annan duk sai kin kula da su. Wannan darasi ne na musamman, na zaman kanshi ne, ba darasi ba ne na sauri sauri. Na yanka muku ne kawai kaɗan. Kun gane? A lokacin da yarinya take irin wannan, zaki zo ba wai zaki ce ke wallahi san jikinki, don Allah tashi, magana masifa kullum, sai ka ce kishiyanki. Za ce mata zaki haba wacce, yanzu da kike ƙara kyan nan, kike ƙara mutunci da kima, ai gadon nan in ka gyara mishi, kina lallabanta, sai kiga abin na tafiya. Kina lallabanta, eh, sai abin na tafiya. Shi kuma namiji kina gyara masa jarumta. Kina ganewa? Kina ci ai kai ne mahaifinmu gobe, kai ne fa zaka riƙe yaran nan, kaza kaza. To da zai ce miki, ki tambaye shi, ki ce me za mu dafa yau, sai ya ce a dafa dankali, ko ba ki so ki dafa, ki dafa ranan. Wannan zai sa masa ya ji shi namiji ne. Za ki ga yana iya kula miki da yara saboda kin bashi matsayin shi na ɗa namiji. Sai ki ga yaro kankani yana da jarumta. Haka ake wa yaran sun balaga. Yara kuma sun kin gane sun balaga, iyayenmu maza to tarin yawa suna zubar da tarbiyyarsu. Zai je masallaci ya manta wai ɗansa namiji ne, wataƙila ya yi mafarki bai sani ba. Maimakon ki dafa ruwa, ke ki samu woma da yamma ki ajiye saboda masu fitsarin kwance, saboda masu wanda za su je masallaci, sai ki bari. Sai ki ga da uba ita zina zine kan shi ma ya manta, bai san komi ba, bai san tarbiyyar yara, bai san komi ba, sai masifa a gida. To saboda wannan, ke ki dafa ruwan sai ki ajiye. Da safen an tashi, mai fitsarin kwance ne ya ɗiba. In yaron yana jin kunya yayi mafarki ne, kin ga akwai ruwa, ki ce saboda sanyi, saboda waye, ga ruwan zafi a nan. Kin ga ya tashi kawai ɗiba ruwan kawai zai je wanka, ba komai, zai je wanka, kin ga ya tafi masallaci. Mun gane wannan? Mun gane tarbiyyar yaro fa ba da ka ake yi ba. Mun gane wannan? So idan kina yin haka, zaki ga yaran ki suna frequenting masallaci. Idan ya zo ya tashi jikin shi yayi mafarki, zaki ga yana ta ɓuya, yana ta ɓuya, saboda ba a taimake shi ba. Mun gane? Yarinyanki ta fara haila, ja ta a jiki, koya mata yadda ake yi. Kuma wallahi ko kin ki ko kin so, daga shekara 8 zuwa 9 ki koya mata wankan haila, ki koya mata wanka, zaki ce mata wankan juma'a. Koya mata, ki ce wankan juma'a. Idan ta fara kawai wannan wanka kamar sati sati, ki zo ki ce gwada mu gani wankan juma'an nan, sai ta dan gwada, gwada mu gani. Tana balaga, abin da kawai zaki ce to wannan wankan niyya kawai za a canza shi kenan. Bai fi miki sauƙi ba? Sai ki zauna sai turutu da makota. Sannan takaita tasirin kafafen sada zumunta don Allah. Kalle kallon na kula da shi. Yanzu ni a waya na, ba ga yaro kun gani mun zo da shi ba, Kin gane? Yanzu da zan bashi waya a nan, zai akwai wani abin da zai buɗe, My Deen TV. Yana buɗe My Deen TV ɗin, zaki ga tarihin annabawa ne. Akwai wani My Kids, Kids in Islam, yana buɗewa zaki ga addu'o'i ake koyawa. Ya saba, ya san inda ake buɗe, saboda yau da gobe nan nake buɗe masa. Zai ɗauki wayan amma zai gani. Akwai inda ake cartoons ɗin musulunci da kika sani. Maimakon a riƙa cartoon na banza da wofi, akwai cartoons ɗin musulunci. Duk wannan uwan zamanin nan ya kamata ta san me ake yi a waya. Amma dai sai ki ɗauka ki ba game grrrr, game grrrr. Kowane yaro ya iya game. Ke uwar ma tana zaune da waya wai tana game. Ni wannan bala'i ya dame ni. Eh, ba istighfari, ba hailala, ba salatin annabi, wai kina game. Tsofe tsofe da ke, zaki ba da game a kabari. Wallahi zaki ba da game a kabari. Ki zauna ki ta game game. Allah ya rufa asiri. Sannan haɗa kai tsakanin makaranta, gida da 'yan unguwa wajen tarbiyyar yara. Dole a haɗa kai tsakanin wayannan wurare guda biyu. Ga malaman ku suna nan. Haka ne, idan yaron ki baya ji, ki je makaranta ki yi complain din halinsa. Ki kira su malam anguwa ki faɗa halinsa. Ki kira dattawan unguwa ki faɗa halinsa. Wayannan mutane guda uku za su samu ki ido akan yaro. Ba boyewa zaki ba. Ni yaro na baya sata, ni wallahi yaro na baya sata. Faɗa zaki halin da yake ciki, za a taimaki. Kuma in kika buɗe baki kika faɗa ko, wallahi za a taya ki. Da masu addu'a ce maman shi da kanta ta zo ta faɗa, wallahi Allah ya saka mata. Da iyaye haka suke da ƴaƴanmu sun gyaru. Duk inda aka sai ki ga ana sa miki ido akan yaro, saboda kin fito kin nema taimako. Mun gane wannan? To, sannan sai nema musu sanin darajar malamai da addini da na zamani, nuna musu mahimmancin kiyaye harshe, sanin darajar masarauta, al'adu, a gaya musu hatsarin zina, luwaɗi da maɗigo. Wayannan duk na riga na mana bit by bit ko. Sannan mahimmancin neman na kai da sanin ya kamata. A koya wa yara sana'a ko suna makaranta. A koya wa yara sana'a ko suna makaranta. ‘Ya'ya mata a koya musu saƙa, a koya musu ɗinki, a koya musu yadda ake sarrafa kuka. Kuka mai kyau ga inda ake gane shi, ga inda ba a gane shi. Kuɓewa idan ta yi kaza za ta lalace. Tuwon dawa ga inda ake tuƙa shi. Duk wannan koya wa ‘ya'ya mata sarrafa shi. Mun gane wannan? A nemo abin da za su riga wanke bakin su ya riƙa tsafta. Kansu in za ta yi kitso ta yi kaza, idan za ta yi tsarki ga abin da za ta yi, kafanta ta yi lalle, ta yi waye waye. Mun gane wannan? Haka ne ko? To wannan ina gani darasin na nan za mu tsaya yau. In Allah subhanahu wataala ya sa ko muna cikin masu numfashi wataƙila.
Salaha Media TV, gina zuciya, gina al'umma.